Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Wayar Kabiru ya bi da kallo kafin ya ja wata ajiyar zuciya. Allah ya sani yana son Nafisa, ji yake ma kamar ana ƙara masa santa. Alert ne ya shigo na transfer kuɗi da ya yi wa Rukayya tun washe garin ranar da ya faɗi. Da yake filin da ya sa a kasuwa babbar unguwa ce, nan da nan aka siye shi. Sai ga message ɗinta nan, duk da bai san san da ya shigo ba. Sallama ta yi masa tare da cewa ta ga kuɗinta kuma ta goge. Kuma Allah ya isa cutarwar da ya yi mata, kamar an cire masa gungume man dutse haka ya ji. Abu ɗaya ne ya tsaya masa a rai, shine Allah ya isan da ta ja masa. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana duba ya ga Hadiza ce, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka. "Kabiru, baka saki Nafisa ba ko? Kabiru, gani kake kamar ba zan watsa bidiyo ɗinka ba ko? Wallahi tallahi ina da bidiyo ɗinka sun fi guda 50, kuma zan watsa su duniya ta gani." Ya ce, "Hadiza, ba zan saki Nafisa ba wallahi. Bidiyo kuma ki watsa, sai dai ina so na faɗa miki, idan kin watsa ɗin sai ki kuma tafi ki nema wa 'ya'yanki wani uban, don wallahi ba zan riƙe su ba, ba zan karɓe su matsayin nawa ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, me kake nufi da sake musu uba? Zargi na kake yi ko me? Yace, ki ɗauka duk yanda kika ɗauka, amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na ga hoto ko bidiyo a wani wajen bayan Nafisa da kika turawa, sai kin kwashi ƴaƴanki, kuma babu ni babu su har ƙasa ta nade. Gado na da suna na sai na tabbatar ya haramta a wajen su. Mu zuba mu gani ni da ke Hadiza, shege kafasa, mu ga wanda zai ci riba, tunda ke dai kwakwalwar kaza gare ki, kuma baki san a yi miki talallami ba, sha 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 da kikiyar banza, ya faɗa a hassale. Ta kurma uban ihu iya ƙarfinta, ya kashe wayarsa, ta dinga kira amma bai ɗauka ba. Daga ƙarshe ma kashe wayar ta sayi baki ɗaya. Sosai ya ji kashi 3 cikin 100 na damuwarsa ta ragu. Abin da ya fi ɗaga masa hankali shine bai wuce juya bayan da Nafisa ta yi masa ba a yanzu. Ji yake yi duniyarsa ba za ta taɓa cika ba babu ita. Wani irin masifaffiyar kewarta yake yi, so yake yi tozali da ita ko kallon banza ne ta yi masa. Da ƙarfin gwiwa ya hau shirin zuwa gidansu, duk da ta sanar da shi ba ta son ganin sa. Bigewa zai yi da Anna da Amatullah ya zo gani ya saci kallonta. Cikin rawar jiki ya shirya cikin sabuwar shaddarsa gizna. Ya ɓata lokaci sosai yana shafe-shafe da goge-goge, so yake ya burge ta. Karfe 9:30 yana ƙofar gidansu, da sallama ya shiga. Anna na zaune ita da Lubuna tana saka mata lalle. Ta ce, "A'a, lale marhaban, Kabiru ne da daren nan?" Anna ta faɗa cikin fara'arta. So sake yaye ya ce, "Wallahi kuwa wucewa zan yi, nace bari na biyo na gaishe ku, kwana biyu ban shigo ba." Ta ce, "Aiko ka kyauta, ya jikin naka? Samu waje ka zauna mana." Ya ce, "Jiki yayi dama dama alhamdulillah," ya faɗa yana juya idanuwa ko zai ga Nafisa. Shiru Anna na ta jansa da yar hira, ya dai yi ƙarfin halin cewa, "Anna, Amatullah an yi bacci ne?" "Ai kuwa dai tuni suka shige. Ke Lubuna, je ki ɗauko masa Amatullah." "A'a Anna, tunda ta yi bacci a bar ta kawai. Ai na ji damar jikin nawa. Gobe zan shigo insha Allah." Haka ya fice zuciyarsa babu daɗi, ya so ƙwarai ya ga Nafisa. A ɓangaren Nafisa kuwa, washe gari muna zaune sai ga sallamar sanan. Anna ta shiga amsa masa cike da murna. Lubna ta gaishe da shi ta tashi. Na daure zuciyata na gaishe shi saboda ita Anna abin magana bai mata wuya. Ina jin idanuwansa a kaina amma na ki ɗagawa na dube shi. "Bari na duba ɗumaman nan da na ɗora," Anna ta faɗa tare da miƙewa. Tana fita ya dawo kusa da ni ya leƙa fuskar Amatullah da ɗan murmushi ya ce, "Amatullah dai ni ta kwashe. Allah ya sa iya kamannin ne kawai." Na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Shiru yayi tare ɗan yaƙe ya ce, "Amin insha Allah." Duk kuma sai na ji ban kyauta ba. Ɗakin yayi shiru, zuwa can ya ce, "Akwai abin da kuke buƙata ne?" Na ce masa babu komai. Ya ce, "Don Allah ban lamunci a ɗora wa kowa ɗawainiya ba. Duk abin da ya kamata a yi a sanar min, zan yi Nafisa." To, na amsa ba tare na kalle shi ba. "To ni zan wuce." Na ce, "Allah ya kiyaye." Har ya fita sai ya kuma dawa ya tsugunna tare da zama kusa da ni. Ya kama hannaye na biyu ya ce, "Ubangiji ma muna masa laifi ya yafe mana. Na tuba, na yi istighfari. Ina kuma da yaƙinin Allah zai amshi tubana. Nafisa, na kasa ganewa. Na rantse miki har ga Allah, tun tuban da na yi miki ban sake hulɗar banza ba. Allah ne shaidata. Kar ki yi min hukunci dalilin kuskuren baya. Bayan da bakin ki kin furta min kin yafe min har gaban abada. Kin saba min da soyayyarki. Ya kike tunanin zan jure rashin ki? Ina ta kaiwa Allah kuka na, ina roƙon ya sassauto min da zuciyata. Na rasa yanda zan goge abin da na gani ne. Kabiru, idan na tuna kamar na shaƙe ka nake ji. Girmama rashin kunyar ka da rashin tsoron Allah ka nake yi. Kabiru, da a ce baka san ana naɗa ba kuma a duhun dare ne, da ba zan damu haka ba. Amma kana sane kai ka tsaya a gaban ta fa, kana bayyanar mata da jikinka. Wallahi baka san yanda nake ji ba.
Bane shi yasa Hajiya ta roƙe ni, kowa roƙana yake yi akan na zauna da kai Kabiru, babu wanda ya san irin abin da nake ji. Mijina, mijina fa, shi fa na ga hotonsa mararatan da wata wanda ba muharramarsa ba. Ka cutar da ni, ka cutar da 'ya'yanka Kabiru. Wasu ƙwalla ne suka zubo masa, ya ce ban kyauta ba tabbas, kuma wallahi na yi nadama. Dan Allah ki zamo tsarin da zai gyara ni har ƙarshen rayuwa. Ina buƙatar lokaci, dan Allah ka bani lokaci, na faɗa ina share zafafan hawayen da suka zubo min. Yace na baki, Allah ya sassauto da zuciyarki. Allah cikin ikon sa sai na ji kashi 80 na damuwar da nake ciki ta kwaranye. Aka ce lokaci na wanke komai. Hakan ne kuwa ya faru, dan na sassauto ƙwarai akan Kabiru. Ba 41 na yi ba, sai da na yi biyu har ta gota sannan na fara shirin komawa gidana. A wannan ɗan tsukin Hajiya Salma ta dawo, da yake ta raka mai gidanta wani aiki can ƙetare, har na haihu ma bata nan. Da ita muka yi ta shirin komawa ta. Ita ta nemo min mai gyaran jiki, har gida take zuwa tana yi min. Ranar farko da ta yi min ba ƙaramin kyawu da haske na yi ba. Cikin sati ɗaya na yi wani irin kyau da haske na ban mamaki. Ana yi gobe zan koma, mai ƙunshi da kitso ta zo gida ta yi min mai bala'in kyau. Dama kayan gyara tare na saka Hajiya Fatima ta haɗo min su na asalin jihar Sokoto da Nijar. Ni kaina ba ƙaramin canji nake ji a jikina ba. A daren ranar ina zaune da Amatullah, Anna ta shigo ɗakin. Wata iriyar nasiha ta shiga yi min wadda ta sa na yarda duniya ba komai bace a cikinta. Kuma idan ka yi haƙuri ka ɗauki komai da sauƙi, haka nan yake zuwar maka. Ta ji da daman faɗin Allah da yake cewa da zan umarci wata halitta ta yi wa wata sujjada, da na ce mata ta yi wa mijinta. Ta faɗa min haƙƙin aure da tabbatar min muddin na ba mijina, idan har ba da saɓon Allah ba ne, na rabauta aljanna. Ta kuma koya min dabaru na janyo miji a jiki. Ta kuma tabbatar min da cewa ta yashi wanka da shiryawa baki ɗaya tare da zama kusa da shi yayin cin abinci da kula da komai nasa na sanyawa mace ta yi tsaye a zuciyar mijinta. Komai zai yi zai ji babu daɗi idan bata nan. Ta tabbatar min akwai wani bond mai bala'in ƙarfi. Ta nanata ta kuma nanata maganar azkar da ibada ma baki ɗaya. Jikina ne yayi lugub, haka ta yi min sallama ta fice. Tana fita kiran Kabirin ya shigo wayata. Wani irin bala'in zumuɗi yake yi, gobe zan dawo. Na yi dariya na ce ni fa na ma fasa dawowa gobe gaskiya. Ya ce ki rufa min asiri dan Allah. Wai kin san wahalar da na sha kuwa? Na rantse da Allah tun safe nake aikin gyaran gida. Na shara miki ko ina, na goge. Kin san ba ƙaramin ƙura yayi ba. Na gyara miki kicin, na wanke toilet. Har underwears ɗinki ma da ke drawer nan sai na ɗauka na kuma wanke miki. Na ce lallai ka sha aiki. Allah ya saka da alkhairi ya kaɗe fitina a tsakaninmu. Ya ce amin maman Amatullah, gobe akwai biyan bashi fa. Kin san na yi haƙuri sosai, ji nake kamar na jawo goben wallahi. Ai kawai sai zuciyata ta hango min shi tsaye da wacce ba muharramarsa ba. Na yi hanzarin rufe idanuna ina uziya, na kuma samu na yaƙi da shaiɗan, muka ci gaba da hirarmu. Yana jaddada min yadda goben Allah ya ara mana rai za ta kaya. Mun kusan raba dare kafin mu yi sallama. Ina ajiye wayar bacci ya kwashe ni, ban samu koda sallar dare ba, haka asubahi ma sai da na makara. Washe gari tun da sassafe Kabiru ya kira wai zai zo ya ɗauke mu. Na ce ba haka ba. Ko kafin hantsi ya kira ya kai shida wai ya taho, sai da na yi masa da gaske. Na ce yaya Muntari zai dawo da ni tukunna sannan ya shafa min lafiya. Abin nasa har mamaki yake bani. Sai ka rantse ƙaramin yaro ne Kabirin bayan ya doshi 45. Yamma lilis yaya Muntari ya shigo gidan ya same ni mun shirya, shi kawai muke jira. Tare da Anna muka fice. A mota sai nasiha suke yi min, musamman da suka ga wai na fiye zafin zuciya da fushi, dan na ga Kabiru na mun son gaskiya. Ko da muka isa ƙara yi min nasiha suka yi sosai sannan suka bar gidan. Ya gyara gidan tas kamar yadda ya faɗa min. Na ajiye Amatullah akan gado, na kunna mata karatun Alƙur'ani, na faɗa ban ɗaki na sake wanka don kunyar sa'an na bai bar ni na yi ba. Na mulke jikina da turarukan humra masu daɗi. Na janyo haɗin kayan gyara na, na haɗa na sha wanda zan sha. Dogon rigar atamfa na saka wadda ta yi bala'in fito da kyawuna. Ana magariba ya faɗo gidan, lokacin hannuna riƙe da na Amatullah. Yana gani na ya sanya tafin hannunsa ya rufe fuskarsa yana cewa alhamdulillah, Allah na gode maka. Yanda muryarsa ke kakkarwa na san kuka yake yi. Wani irin abu ne ya tsaya min da na rasa ko menene. Na jiye Amatullah da ta koma bacci na nufe shi. Ina son zare hannun nasa ya rungume na jikinsa kamar zai maida ni cikinsa yana faɗin na gode Nafisa, Allah ya yi miki albarka ya baki yara masu jin ƙai. Ina son ki soyayya mai yawa. Na ce ni ma ina son ka mijina. A ƙagauce ya shiga ya gabatar da komai. Mun ɗauki lokaci muna wanzar da farin ciki a zukatan juna. Allah ya so Amatullah idan ta ƙoshi ba ta da rigima. Mun kimtsa ina kwance a jikinsa wayarsa ta shiga ƙara. Ya janyo ya duba sai ya latse sautin ya daina fita. Minti ɗaya biyu aka kuma kira. Wai waye na tambaya. Hadiza ce ya bani amsa. Sai na saka hannu na janyo wayar na ɗauka. Baby, ina ta jiran ka fa. Wai har yanzu baka gaisa da wawuyar ba ne? Kace min yanzu zaka dawo. Ban ji komai a zuciyata ba a lokacin da na ji maganganunta. Ya buɗe baki zai yi magana, na yi masa alama da ya yi shiru. Na yi ‘yar dariya na ce, wadda ta isa ta hana masa zuwa, in ke ma isar taki ta kai idan kun haɗu Ki hana masa dawowa ga iyalansa, ballagaza kawai. Ina faɗin haka na kashe wayar. Nan nauyar ajiyar zuciya ya saki, ashe dama yana riƙe da numfashinsa ne. Sannan ya ce min, wallahi na rantse da girman Allah ƙarya take yi, sharri kawai take son ta yi min. Na ce na sani, Allah ya mana tsari da sharrinta. Ya ce amin, Allah ya miki albarka. Haka rayuwar mu ta ci gaba da gara mana. Kabiru ya yi bala'in sauyawa, daga wajen aiki sai gida. Idan yana gida kuma tare muke hidimar komai har girki. WhatsApp ko wani social media duk ya daina yi idan ba Facebook ba. Shi ma dan ganin mai duniyar take ciki ne. In ma gidan ya zame masa wani iri, tare muke fita kallo abinmu ko mu yi ta wasa da Amatullah. Yarinyar wayo ne da ita na ban mamaki, ga bala'in son wasa, musamman mugun wasa. Idan ana ɗaga ta har wani kyakyata dariya take yi. Sai mu lalace a nan mu shafe awanni muna abu guda. Wata iriyar muguwar shakuwa ta kuma shiga tsakanina da Kabiru. Ko idan ya fita aiki, Allah Allah yake ya dawo. Idan na fita ya dinga kira na kenan. Kowa ya shaida irin ƙaunar da muke yi wa juna. Don ko bikin mata ake yi, bai ƙi ya kai ni ya jira ni a mota ba mu dawo gida. A ɗan tsokun nan Rabi ta kuma sako mu gaba. Babu hali Kabiru ya fita, ta yi ta neman shige masa kenan. Inda Allah ya taimaka da gaske yanzu shi ma yaƙi yake da dukkan abin da zai taɓa martabarsa. Kiran waya da text kamar mayya, duk da baya ɗauka. In ko ta matsa zai ɗaga ne ya yi mata warning, amma ba ta ji. Ko kaɗan al'amarinta bai ɗaga min hankali ba, don wani sa'in idan ta yi wani abin ma dariya take bani. A ɗan tsokun nan ne a ranar wata Laraba, ba zan manta ba. Maman Taslim ta shigo min, fuskarta da damuwa ta zauna. Na dube ta na ce, lafiyar ki kuwa? Ta ce, maman Amatu, wallahi abin ne ya ishe ni, shine na ce gara dai na zo na same ki. Ke ko baban Amatullah ku shiga ku yi wa iyayen yarinyar nan magana. Sai da na ji wani irin faduwar gaba sannan na ce, wace ce? Ta ce Rabu mana. Tirtsetsen ciki ya bayyana gare ta da ke bata da mutunci, duk inda ta zauna ita da uwarta sai a ce ciki wai na baban Amatullah ne. Wallahi duk inda kika shiga unguwar nan hirar nan ake yi. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarce ni. Dama a tsaye nake, sai na yi baya na faɗa kan kujera na shiga salallami. Ta ce karki ce komai, mace ai kairi gare ta. Allah na tuba, baban Amatullah da yana shigowa baya kuma fita sai an yi kiran sallah. Ni na san ƙarya ce kawai, na miki magana ne kawai saboda ɓata sunan da suke muku, gara a ɗauki mataki. Na ce mata na gode sosai maman Taslim, insha Allahu za a ɗauka, wannan ai babban ƙazafi ne. Ta ce babu komai, Allah ya tsare gaba, ni bari na wuce, Taslim kawai na bari a gida. Tunda ta fita nake jimami, girkin ma ban iya yin sa ba, na rafka uban tagumi. Kiran baban Amatullah ne ya shigo wayata, na ɗaga da sallama. Yace inna Ramatu, anya kina min adalci kuwa? Me na yi? Yace kin yi min tsaye a zuciya, ko dai da gaske asirin da kika yi min ne? Ya faɗa cikin zolaya. Nace ta yiwu, sai dai ina ganin naka malamin ya fi nawa iya aiki. Yace kai ina da ja, dan baki san yanda nake ji ba ne. Nace masa yaushe zaka dawo? Yayi dariya ya ce yarinya ta mutsu ta ga sanyin idaniyarta ko, yanzu nan zan karasa aiki, kar ki yi girki yau, fita zami, ina wannan yar. Nace to shikenan, dama jikina babu kwari, na kasa taɓuka komai, ga ta nan tana bacci yar taka. Yace in ce dai lafiya kike? Nace to da sauƙi dai, sai ka dawo. Ta wayar ya manna min kiss, nayi dariya ina tabbatarwa da kaina Kabiru ba zai girma ba, domin har fa da furfura a kansa. Yace au, ba za ki rama min ba? Ni gaskiya ba zan yarda ba, ya faɗa cikin son rigima. Na dara na rama masa, na nace to ka karasa. Haka ya dawo ya same ni sukuku kan kujera. Amatullah na ƙasa tana wasanta. Ya saka hannu ya ɗauke ta yana juya ta, ta shiga sheƙa masa dariya tana ƙyaƙyatawa. Ya je ta dawo kusa da ni ya zauna, ya ɗora hannunsa saman wuyana, ya cire tagumin da na ya ce menene yake damunki? Nace zaka ji ai, amma ka fara wanka mu ci abinci. Yace da kika ce ba kya jin daɗi, ai na mana take away, ba sai mun fitan ba kawai. Nace shikenan, ka kyauta wallahi, Allah ya saka da alkhairi. Yace zaki taya ni ne ko na yi ni kadai? Nace a'a, kayi kawai, na taya ka shiryawa. Bayan ya fito na taya shi shiryawa, muka zauna kan carpet muka buɗe abincin. Allah ya sani ko ɗanɗanon abincin ba jin sa nake ba, haka dai nayi ta turawa a cikina. Bayan mun koshi yana zaune, Amatullah na ta faman dukan kafarsa yana ta yi mata gwalo. Nace baban Amatu, ya amsa da na'am, sannan ya ci gaba da wasa da Amatu. Nace masa Rabu ciki ne da ita. Yace to Allah ya ɗayyaba, ya faɗa yana wa Amatullah cakulkuli. Nace masa Rabu fa budurwar nan taka maƙotanmu. Yace ayyo, ta yi aure ne dama? Nace a'a, ba ta yi ba. Yace asha, Allah ya kyauta to, ya faɗa babu alamun damuwa tattare da shi. Ta fa ce wai cikin naka ne, haka take ta bazawa a cikin unguwa. Tsam ya dakata tare da ɗagowa daga cinyata yana kallo na. Ita Rabin? Ya faɗa da tsantsar mamaki. Nace ƙwarai kuwa, haka take cewa, na faɗa cikin karyewar murya. Yace to Kuka zaki yi Nafisa? To kukan na menene? Ai tuna hawaye suka goce min, bai ce min komai ba har sai da na tsagaita dan kaina. Yace yanzu Nafisa, ke ma kin yarda na yi mata cikin kenan? Yanda yake magana na fahimci abin ya dake shi. Na share hawaye na nace a'a wallahi. Bai bari na yi magana ba, a bala'in hasale ya ce to dan me kike kuka irin haka in dai ba gasgata hakan kika yi ba? Nace masa wallahi ba haka ba ne baban Amatullah, kawai na ji ciwo ne. Bai ma ko gama saurara ta ba ya tashi ya shige ɗaki. Ranar kusan raba dare nan ina bashi baki, ban taba ganin fushinsa irin haka ba. Wajen 1:30 muka fahimci juna. Abu kamar wasa sai magana ta yi ta ci gaba, ana cinnawa ciyawa wuta. In na fita a yi ta zunɗe na haka baban Amatullah ko masallaci ya je har nuna shi ake yi. Ranar wata Litinin da ta kama Easter Monday bai je aiki ba. Na je gidan kitso na dawo da hawaye. Yanda ake zunɗe na da maganar har a gaba na wai mijina yayi wa Rabi ciki. Abin yayi min ciwo ƙwarai. Na rushe masa da kuka akan lallai sai ya je yawa iyayenta magana. Ni ba zan yarda ba gaskiya. Sai ce min yayi Nafisa, tunda har ba su iya yi min magana ba sun san ƙarya suke yi. Sun yi ne kawai don su bakanta min su ci zarafi na. Idan na tanka kuma ai sun san sun min sun ci galaba kenan. Idan na ba banza ajiyar su fa magana dole za ta mutu. Wutar da tafi wannan ci ma ta mutu bare wannan da ke zallar hayaki. Share hawaye na na ce haka za mu yi ta zama yanzu fi sabilillahi. Tun washe garin da muka yi haka da sassafe yana kare muka jinokin haɗe da sallama. Ya tashi ya buɗe, ya jima a waje sannan ya shigo. Fuskarsa a haɗe babu walwala, hannunsa riƙe da takarda. Gabana ne ya faɗi na ce menene? Sammaci ne daga kotu. Yadda ƙirjina ya buga sai da na dafe na ce kotu kuma me ka aikata? Mahaifin Rabi ne ya shigar da ƙara akan cikin jikinta. Ya ce mutanen nan ba su da hankali. Ya faɗa ransa a matuƙar ɓace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin har yayi tsami haka. Anya Kabiru bai bari na ƙarasa ba ya ce wallahi tallahi ban taɓa sanin ta ya mace ba. Idan baki yarda ba Nafisa, ki yi tunanin da kike so. Ya ƙare magana tare ɗaukar jakar aikinsa ya fice, bai saurari rakiyata ba. Yana fita na samu waje na zauna, hawaye ya balle min. Wannan wani irin tozarci ne a ce za mu tsaya gaban kotu wai mijina ake zargi yayi wa wata ciki. Zuciyata ta ingiza ni ɗaukar mayafi. Wajen ƙarfe 11 na shiga gidansu da sallama. Amsa min uwarta ta yi, na sauke idona akan yarinyar da ciki yayi mata tartsitsi haihuwa yau ko gobe. Ta galla min harara na ɗauke kaina. Ta ce sai yau ake ganin ki Nafisa da ta yi tsami ko? Allah sa dai ba haƙuri kika zo bamu ba, cewar uwar tata da take cin tuwo. Hawaye ne suka ɗigo min nace inna ku dubi girman Allah ku janye ƙarar nan, wannan ai tozarci ne, a tsaya iya shari'ar. Me Kabiru ko ni na yi muku da zafi da kuka zaɓi mana wannan wulakancin? Ke saurara, lokacin da ya haike mata a gidanki a ɗakin ki har kika gani baki biyo ba, sai yanzu ne da cikin sa ya shiga? Duba fa ki gani har ya wuce lokacin da za a zubar, ballantana ki ce min a zubar da shi. Gaskiya mu haɗu a kotu. Nace wallahi bai haike mata ba, wallahi summa tallahi babu abin da ya aikata mata. Ki tuntuɓi yarinyar ki ta gaya miki gaskiya. Eh lallai Nafisa, ko da yake mijinki ne amma akan idonki kika gan mu lokacin da ya min fyaɗe, yanzu kuma sai ki lauya magana. To cikin a ruwa ake shan sa ne da kawai zan tashi na ganni da ciki? Lallai ma matar nan. Uwarta ta ce bar su da Allah, miyagun mutane kawai. A haka ake cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Ai da kin amsa sunan mace ba za ki taɓa goyawa mijinki baya ba wallahi. Ranar na yi kuka sosai har na gode wa Allah. Haka Kabiru ya dawo ya same ni ido sun min luhu-luhu, sai ya ƙara fusata yayi ta masifa wai ina zargin sa. Yanda na kula ma baya so ya ga na ɗaga hankali na. Gani yake yi idan na damu to na yarda ne, amma abin ba haka ba ne. Ni ina ganin an tozarta ni, an kuma tozarta min miji ne. Sai kawai na yadda nake so din na daina tada hankali na. Na rarrashe shi dai, sai dai mun sake matsawa da addu'a, musamman ma shi zan iya cewa barcinsa cikin dare baya wuce na awa 2. Cir yake kaiwa safiya a tsaye. Ni da shi mun yi azumi har sau ba adadi. Addu'a nake Allah ya sa kar a yi zaman kotun nan wani sanadi ya hana, dan ba ƙaramin tozarci ba ne wallahi. Wai mijina ana zargin sa da yi wa wata fyaɗe. Ban iya faɗa wa kowa ba hatta Salma, haka shi ma bai gaya wa ko hajiyarsu ba. Ana gobe za a yi zaman kotun ban rintsa ba. Haka muka zauna gaba ɗaya daren nan akan abin sallah. Amatullah ta shiga wata na 9 tana cin abinci ko damuwa ba ta yi da nono. Wani lokacin idan ta kama ma feso min abuna take yi, sannan ta kyalkyala dariya. Karfe 12 za a saurari ƙarar mu. Karfe 10 maman Taslim ta shigo min, lokacin shi Kabirin ya je ya dawo. Ta same ni na zabga uban tagumi. Ashe ko ƙofa ban rufo ba bayan na raka shi. Ta saka hannu ta zungure ni tace addu'a zaki yi maman Amatullah, Allah zai bayyana gaskiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kada ta kufce a bakinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maman Taslim dole na yi kuka tsakanina da mutanen nan, Allah ya isa. Wani irin tozarci ne wannan, ana shari'a da mijina wai yayi wa wata fyaɗe. Tace da ciwo amma ki yi ta addu'a Komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Na ce dan Allah na bar miki Amatullah, ko ke ma za ki je kotun ne? Ta ce wa wallahi ba zan je ba. Me zan je na gani, maman Amatu? Zan da yi muku addu'a Allah ya wanke ku ya tona musu asiri. Kawo ta nan kawai, bar na dama mata kunun gyaɗa. Na ce na gode sosai maman Taslim, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce kai maman Amatu, dan Allah ki bari. Nan baban Amatullah ya dawo ya tarar da ita, ta yi masa addu'a da jaje ta fice da Amatullah. Sai da aka saurari wata ƙarar kafin aka zo tamu. Hankali na yayi bala'in tashi da na ga shaidun da Rabi ta zo da su. 'Yan unguwar nan tamu kuwa kwansu da kwarkwatar su sun halarci wajen. Na ɗago ido na kalli mijina da ke tsaye wajen wanda ake tuhuma. Ƙwalla ta ciko min a ido, na ce Allah ka nuna min ƙarshen waɗannan jarabobin nawa, ka bani ƙarfin zuciya. Kabiru Usman, ana tuhumar ka da aikata wa Rabi Musa laifin fyaɗe. Ka amsa laifinka ko kana da ja? Ya rantse idanuwansa tukunna ya ware su ya ce ban amsa ba ya mai shari'a. Lauyan mai ƙara, kana iya gabatar da hujjojinka da suka yi nuni da Kabiru shine yayi wa Rabi fyaɗe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.